Shugaban ƙasar Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya kai ziyarar ƙarfafa gwiwa ko ƙara haɗin kai tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Jamhuriyar Nijar. A ranar yau 30 ga wannan wata na tara da muke ciki, shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya sauka babban birnin ƙasar Mali Bamako da ranar nan kimanin ƙarfe 11:30. Inda bayanai suka tabbatar da cewa ziyara ce wadda za ta ɗauke shi tsawon awa 24, kwana ɗaya a taƙaice. Wannan kuma ziyara ce ta bazata wanda da dama daga cikin 'yan jarida na gida da na waje ba su da labarin wannan ziyara har sai da aka samu rahoton shugaban ƙasan ya tashi daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda wasu rahotannin ma har sai da shugaban ya sauka babban birnin ƙasar Bamako aka samu rahoton. Kamar da kuke gani shine na irin tarbar da aka yi mishi. Da farko dai shugaban jirgin shi na ƙasa, wato jirgin ƙasa na Jamhuriyar Nijar, shine ya ɗauke shi daga hilin jirgi na Diori Hamani, wato na Diori Hamani, daga bisani kuma ya ajiye shi a babban birnin ƙasar Mali Bamako, inda ya samu tarba ta musamman daga babban takwaran shi ko kuma aminin shi General Assimi Goita a babban hilin jirgi na sauka, wato na tashi da saukan jirage na ƙasar a babban birnin ƙasa Bamako. Inda daga bisani kuma suka yi tafiya cikin tattaki da hikima da yanayi mai kyau, inda aka haɗu da manyan jami'ai. Daga bisani kuma aka tsaya inda aka girmama tutar ƙasa. Daga nan kuma wato aka yi tafiya lokacin da aka saurari tutar ƙasa ko taken ƙasashen AES, wato Nijar, Mali, Burkina Faso na 'yan sakanni. Daga bisani kuma aka yi tafiya aka gaggaisa da wasu daga cikin manya-manyan ƙasa, wato malamai da sarakan gargajiya da kuma masu manya-manyan mukami na ƙasar ta Mali, wanda wato aka zanta ko kuma aka gaisa domin yin maraba lale da wannan ziyara ta musamman da shugaban ƙasar ya kawo a babban birnin ƙasar ta Mali Bamako. Daga nan kuma aka fita daga filin jirgin, wato daga nan aka ɗauki hanya zuwa babban, wato zuwa cikin gari ko kuma zuwa babba, wato fada shugaban ƙasa ta ƙasar ta Mali. Wannan shine yanda aka gudanar da wannan tattakin a taƙaice, kuma abu ne an yi shi cikin girma da arziki da farin ciki da martaba juna. Gaskiya ne wannan ziyara ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske ga ƙasashen guda biyu. Lokaci bayan lokaci yana da kyau shugabannin su ringa zuwa ƙasa, wato suna tattaki suna zuwa ƙasashe daban-daban, musamman ma yadda taro na ƙasashen yake tunkarawa a watanni masu zuwa, ko kuma taro na ƙasashen na AES wanda ake kyautata zaton ƙasar ta Mali za ta amshi bakuncin shi. Kuma wannan zuwa tashi tana da alaƙa da ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu, kuma hakan zai ƙayar da, wato zai ƙara ba da dama wajen shirya taro ko kuma zaman da za a yi na ƙasashen guda uku, wanda karo na biyu na ƙasashen na AES, wanda daga nan kuma wato a nan ƙasar ta Mali za ta yi amshi jagorancin wannan taron. Daga bisani kuma za a naɗa wani sabon shugaba wanda zai jagoranci ƙasashen na AES tsawon shekaru, wato tsawon shekara guda kamar yadda yake akwai a cikin doka. Alhamdulillahi, wannan ziyara dai tana da muhimmanci sosai, kuma abu ne wanda zai ƙara haɗa kan ƙasashen guda biyu, domin ziyarar shugaban ƙasa zuwa wata ƙasa kacokan, musamman ma ƙasashen da muke sabuwar dangantaka tsakanin mu da su. Hakan zai ƙara mana haɗin kai kuma zai ƙara sa fahimtar juna a tsakanin ƙasashen guda biyu da ma jami'an tsaro wanda suke aiki da manufa ɗaya wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya tsakanin ƙasashen da kuma yaƙi da ta'addanci yadda ya kamata. Kuma wannan abu zai ƙara haɗa kai ga zai ƙara ci gaban ƙasashen akan al'amari wanda ya shafi na kasuwanci da tattalin arziki na ƙasashen. Wannan shine a taƙaice manufar wannan ziyara ta mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tiani wanda ya yi a ƙasar ta Mali. Kuma an bayyana cewa ziyara ce wadda zai ɗauki awa 24. Gobe da rana idan Allah ya kai mu, shugaban zai dawo gida kamar yadda aka bayyana. Wasu za su yi mamakin yadda aka yi wannan tahiya kai tsaye ba tare da an bayyana ba. Wannan abu yana cikin abubuwa wanda ake kira surprise ko bazata, wanda ba wannan abu bane farko, kuma ba wannan wato abu ne wanda an saba yi, ba wannan ne karo na farko ba. Shugaba zai iya tashi daga ƙasar shi ba tare da an bayyana ma duniya inda za shi ba, ko kuma lokacin da zai tafi ba za a bayyana ba sai an ga inda ya sauka. Kuma wannan abu ba wani ɗaure ma mutane kai ba, bai ba kowa mamaki ba. Muna fata abin da ya kai shugaban wannan ƙasa ta Mali, Allah ya tabbatar da abin, ya sa abin ya zamanto alkhairi. Kuma yanda Allah ya kai shi lafiya, muna roƙon Allah ya dawo mana da abin mu lafiya. Allah ya sanya abin da aka je cimma ko aka je nema a cimma mishi matsaya a kai. Sai kuma tambaya ta musamman wanda za mu muku a kai: a tunaninku wannan ziyara ta musamman da shugaban ƙasa ya kai, menene sanadinta? Shin kuna gana da alaƙa da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa, ko kuma akwai wani abu wanda ba mu fahimta ba? Ku bayyana mana ra'ayinku.